Har ma Ibn Taymiyyah yake cewa duk sanda bawa wani zai bata masa, ya shagaltu da mayarwa da mutumin nan martani ko cewa sai ya rama, ya manta da shi karan kansa da laifukan da suke tattare da shi na tuba da istighfari, ya ce to wannan shine musibar ta sama, wannan shine wanda ya shiga cikin musiba ta hakika. Sannan ya ce ka duba wajen mayar da ƙoƙarin ka ce sai ka bi diddigi, ka bi ƙwaƙwafi, kai ma ka yi ramuwar gayya, lokacinka ne kake ɓatawa, lokacinka ne mai arha yake ta tafiya. Saboda shi yayin da wanda zai ɓata maka, wanda zai munana maka, zai ga cewa ka damu sai ka ɗau fansa, to shi kuma wannan zai ƙara masa jiji da kai cewa eh lalle dukan da yake kaiwa yana samu kuma yana ciwo. Kai kuma za ka yi ta ɓata wa kanka lokaci, za ka yi taɓa wa kanka lokaci. Saboda haka Ibnu Taymiyyah yake cewa ka manta ka shagaltu da neman tuba da istighfari daga laifukanka, ya fi ka tsaya ka ɓata lokaci wajen ka bi diddigin sai ka rama. Ibnu Taymiyyah ya faɗa abubuwa da yawa, yace kuma wanda duk za a cuta ya yi haƙuri, to sai kaga ya ƙara samun ɗaukaka. Wanda kuma yake cutar da mutane suna haƙuri, shi kuma zai ta ƙasƙanta. Shi ma za da abdun bi afuwin illa izza. Duk sanda bawa zai yi afuwa to ɗaukaka zai ƙara a gurin Allah. Me yasa? Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana son afuwa, shi mai afuwa ne ko yana son afuwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda Ubangiji yana son afuwa, shi mai afuwa ne, yana son bawan da zai sifantu da afuwa. Wanda duk ya samu sifantuwa da sifar afuwa, babu shakka wanda ya samu ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wata'ala, duk ya samu. Sannan baya ga wannan, ma'iyyar Ubangiji da zai kasance tare da bawa yayin da ya kasance mai haƙuri. Allahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ma'iyya ce ta ta'yid, ma'iyya ce ta tashrif, ma'iyya ce ta tamkin. Allah zai ƙara kasancewa tare da bawa da taimakonsa, ya ba shi darajar da baya tsammani. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka fassara al-ikhbat anan da cewa al-mukhbituna sune waɗanda ba sa zaluntar mutane, sannan an zalunce su ba sa ƙoƙarin ramuwa. Za mu ga a cikin sifofin da Ubangiji ya yi fashin baki na al-mukhbitin, za mu ga maganar haƙurin ta fito ƙarara. Wasabirina ala ma asabahum, masu haƙuri akan abin da ya same su. To saboda haka mai haƙuri al-mukhbit shine wanda yake tsantsantar da kankantar da kansa ga Allah subhanahu wataala, baya da niyyar cutar da wani, sannan in wani ya cutar da shi baya da niyyar ramawa. Ya zaɓi ya sami wato martaba ta ƙololuwa, duk da cewa an ba shi alhakin ya rama, amma ya zaɓi ya ɗauki martaba wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Wasu malamai suna cewa lokacin da Annabi Luqman yake wa ɗansa wasiya, ce wasbir ala ma asabak inna zalika min azmi al-umur. Ce inna zalika min azmi al-umur, ba ce la min azmi al-umur ba, amma na aka ƙara la min azmi al-umur. Saboda haƙuri kamar yadda ake kasa shi gida uku, to haka nan ana iya kasa shi gida biyu. Akwai kashin haƙuri gida uku, akwai kuma kasa haƙuri gida biyu, wanda ina gama bari wannan bayanin sai mun zo kan gabar wasabirina ala ma asabu.